Shugaban Majalisar Ministocin Ƙungiyar Raya Yammacin Afirka ta ECOWAS ta dakatar da Mali daga ƙasashen mamba a ƙungiyar har sai ƙasar ta amince komawa aiwatar da demokradiyya da doka da oda, bayan zama na musamman na yini guda da ya gudana a jiya Lahadi. ECOWAS na fatan za ta aiwatar da tsarin miƙa mulki da aka amince tare da ƙungiyar cikakkiyar demokradiyya nan da watan Fabrairun 2022. Haka zalika, an buƙaci gwamnatin Mali cikin 'yan kwanaki masu zuwa ta naɗa ministan, wato ta naɗa prime minister farar hula wanda zai jagoranci miƙa mulki yadda ya kamata. ECOWAS ɗin da za ta yi aiki tare da gwamnatin Mali wajen tabbatar da gudanar da shirin zaɓe a watan Fabrairu. Shugaban ƙasar Ghana kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS na karon farko, Nana Akufo-Addo, ya yi kira a taron na musamman da nufin zartar da matsaya gami da wato tirka-tirka da ta dabaibaye batun gwamnatin rikon kwarya ta ƙasar Mali. A gefe guda kuma za mu yi magana akan ƙasar Faransa. Kusan ka cewa ƙasar Faransa dai gami da wato shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta janye dakarunta a Mali idan har rikicin siyasa a ƙasar ya ƙara haifar da tsatsauran ra'ayin Islama. Wannan na zuwa ne bayan sake yin juyin mulki sau biyu cikin wata 9 a ƙasar da ke yammacin Afirka. Kalaman na Macron an wallafa su ne a mujallar Du Dimanche, inda aka yi hira da shi kan manufar Faransa game da ƙasashen Afirka. Shugaban Macron ya yi gargaɗin cewa akwai haɗari ganin yadda Mali ke karkata zuwa ga masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, al'amarin da ya kai ga 'yan ƙasar Mali da dama fitowa kan titin babban birnin ƙasar Bamako, kira ga ƙasar Rasha ta taimaka musu wajen samar da zaman lafiya a dukkan faɗin ƙasar. A faɗansu, sun gaji da aiki da Faransa, suna buƙatar ta fice daga ƙasarsu. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da babban bakon da na gayyata, masanin harkokin diflomasiya da kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a shirye-shiryenmu nan gidan talabijin ɗin Hausa Bakwai, Tauraron Al'umma. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakari Sadu na sake farin cikin kasancewarsa tare da ku a cikin wannan shirin mai tarin albarka, shirin Kira ga Nahiyar Mu, a gidan talabijin mai tarin albarka Hausa Bakwai, Tauraron Al'umma. A yau din ne, kamar da ne muku bayani, jama'a masu kallon mu da sauraro, za mu mai da hankali ne akan wato batun ƙasar ta Mali. Abin na ci gaba da wato dabaibayewa, saboda a halin yanzu da ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar yammacin Afirka, ta dakatar da wato ƙasar Mali a cikin wato wannan ƙungiyar, al'amarin da ya janyo bacin rai ga wasu wato shugabannin ƙasashe, saboda a faɗansu ita ƙungiyar ECOWAS na kira ga ainihin ƙasar Mali, musamman ma wato sojoji, su yi aiki da demokradiyya, su yi maza su mika mulki ga farar hula. Wannan fitowar ECOWAS na zuwa ne daidai lokacin da wato shugaban wato riƙon ƙwarya wadda ya ayyana kansa a matsayin wato shugaban Mali, wanda shine ya ce zai jagoranci wannan wato tafiya har zuwa 2022, musamman ma watan Fabrairu wanda za a gudanar da wannan zaɓe, al'amarin da ya kai ga ita kanta ƙasar Faransa nuna bacin rai hada kira ga cewa barazana ga cewa za ta iya dakatar da ainihin wato kasancewarta a wannan ƙasar, saboda ta kwashe tsawon shekara da shekaru dakarunta na taimakawa ƙasar Mali na yaƙi da 'yan ta'adda, wato dakarun da ake kira wato Barkhane kenan, wadda ta kwashe tsawon lokaci. A halin yanzu dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sake jaddada niyyar ta cewa abin da ainihin sojoji suke ci gaba da yi a ƙasar Mali ya taka ainihin demokradiyya. Shi yasa za mu tattauna tare da babban bakon namu da na gayyata a wannan zaure, shine Ali Danash, masanin harkokin wato ƙasashen nahiyar Afirka, yadda suke tafiya da siyasa, kuma mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum, kuma ya kasance masanin harkokin diflomasiya, saboda wani abin ya gano ma diflomasiya. Idan shugaban kasa Emmanuel Macron ya fito karara ya yi ire-iren waɗannan bayanan, to abu ne da ya cancanci a yi magana a kai, saboda ya kasance diflomasiya na iya samun wato gubi a wannan shashin, duk da cewa al'umma sun fito kan titi gudanar da zanga-zanga inda suke buƙatar cewa Faransa Ta bar ƙasar Mali saboda suna gani kamar ƙasar Faransa ita ce take kawo wato dukkan rikice-rikicen da yake faruwa a wannan ƙasar, har ma da taimaka ma 'yan ta'adda. Suna buƙatar ita ƙasar Rasha ta zo ƙasar ta taimaka musu da samar da zaman lafiya. Aidan, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Da fatan an zo lafiya.
A lafiya ƙwarai da gaske, sai ruwa da muka tashi da shi. Yau ana ta ruwa a garin.
To madalla. Da fata dai za mu saurare ka kuma da mu yi aiki da ababen da za ka iya bayarwa kamar shawarwari a matsayinka na mai wato kula da lamuran abubuwan suke faruwa a ƙasashenmu na Afirka. Jama'a masu kallon mu da sauraro, muna dakon ra'ayinku game da wannan batun. Kasance da mu a cikin wannan shirin nan da lokaci kaɗan da insha Allah za mu ba ku dama kuma tofa albarkacin bakin ku. Alhaji Danashi, me za ka iya cewa game da wannan matakin da ita ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ɗauka, ECOWAS, ganin cewa ta dakatar da ainihin Mali daga cikin wato ƙungiyarta na yammacin Afirka, saboda ƙasar Mali idan ka duba na cikin matsala yau ƙasa da shekara guda kenan. An yi wato juyin mulki sau biyu a cikin watanni 9, abin da yake nuna cewa ƙasar Mali ba ta mutunta wato demokradiyya. Shi yasa ita wato ƙasar, zan ce wata wani ƙungiyar ta dakatar da wato ƙasar Mali daga cikin wato ƙungiyarta. Kai me za ka yi cewa kan wani matakin?
Wato farkon abin da za mu fara dubawa shi mu fara mu binciki ƙasan Faransa, mu tambayi kanmu, wato mu a Afirka a gaskiya me Faransa take so da mu a ƙasan Afirka? Bayan ka duba ka koma baya, wato tsawon wata 9 yadda kake faɗan ɗin, ai mutanen ƙasar Mali sun fito ne akan cewa Faransa ta bar musu ƙasansu. A yanzu kam sun gaji, Faransa ta bar musu ƙasansu, ta tattara ta tafi. Akan wannan al'amarin ne Faransa ta haɗa kan waɗansu 'yan adawa wanda aka samu wani babban malami a cikinsu, a suka juya kenan har aka kai da yi ma wannan Ibrahim Boubacar Keïta juyin mulki. Aka yi mishi juyin mulki, 'yan sanda suka ɗauka, har muka dosa tunawa ma kamar cewa wani dabara ne da Faransa ta yi ta saka 'yan sanda. Daga baya kuma ta nemi ta sussuka irin mutanenta. Wato a taƙaice dai yanzu wato suna tabbatar da cewa gaskiya ne ko wani dabara aka yi saboda a janye Ibrahim Boubacar Keïta a saka 'yan sanda, wato a karkatar da nufin 'yan ƙasan Mali akan cewa su kan Faransa ta bar ƙasan, a sa su manta da wannan furtawan wannan tunani a kansu kafin sake dawowa kuma kan wannan al'amarin ɗin.
wannan tunanin,
Shi ya zo abin ya taimaka musu da wani cutar da suka kirkiro da kansu da ake kiranta COVID-19, wato corona kenan. To yanzu da corona ta zo ta yi nata aikin a lokacin, ai su waɗannan su yi juyin mulki, su yi juyin mulki, ita ECOWAS wanda ake kira CEDEAO a Faransance kenan, suka je suka sasanta da waɗannan, wato Assimi Goïta da shauransu, aka ce to a saka farin hula shugaban ƙasa, a saka kuma shi wannan mataimakin shugaban ƙasa, shi Assimi Goïta, kuma a saka kuma farin hula, wato a matsayin premier minister da shi ne je tafiyar da gwamnati. Amma akwai abubuwa waɗanda waɗannan wato su Assimi Goïta da shauransu, domin su wajen su huɗu ne yanzu haka da suke kan wannan al'amarin, da suka kawo furucinsu a ciki, suka sa a cikin cewa wato a sa hannu akan cewa za a ba su gwaje kaza da gwaje kaza da gwaje kaza da gwaje kaza, kuma da wannan su za su zauna da mutanen su za su zauna.
Shi waɗannan kuma suka saba ma wannan ka'idan ko?
To yanzu a nufin Assimi Goïta ɗin akan an saba ma wannan ka'idan ne. Kuma ko da wa a irin gwajin shi ɗin, don shi ne mataimakin shugaban ƙasa, ko da wane ne a irin gwajin shi ɗin je tuna cewa lalle an saba ma irin wannan ka'idan, domin su gwajin su huɗu ne da su biyar ma zan ce.
Ya ce an yi wannan garambawul ne ba da saninsa ba.
To yayin da aka yi shirin cewa a saka farin hula, kuma a sa shi mataimakin shugaban ƙasa, kuma a saka farin hula premier minister, ai a gaban ECOWAS ɗin aka yi ko? Aka yi wannan yarjejeniyan, aka yi komai da komai, aka sa hannu. Amma yayin da za a canja wannan al'amarin, ai ECOWAS ta shina. Ta shina domin 14 ga watan Mayu da muke cikin nan, kafin shi wannan Dao Bah N'Daw, kafin ya je taron da Faransa ta sa, ya kira premier minister, ya sa premier minister ya yi murabus. Premier minister ya murabus tukuna ya sake mayar da shi.
Sake mayar da shi kuma.
Wannan ya nuna cewa kenan kulla sabon gwamnati.
da kuna abin da ake
Shine mai nuna maka cewa wato an ce ma premier minister ya yi sabon gwamnati. To inda ya yi duk waɗannan al'amuran, domin wannan taron a 24 aka yi shi, 24 ga watan Mayu, shi ga shi da ya duk wannan tukuna ya tashi ya tafi Ya je can ya samu Faransa, wato dai a bincike an nuna cewa Faransa suka yi aikin su, suka saka wanda za su saka, wato suka cire waɗannan 'yan sandan, suka saka irin mutane da za su taimaka musu a kashe wutan wanda 'yan Mali suke tuna cewa su kan Faransa ta bar musu.
Alhaji, ba tare da na katse ka ba, ko a duba da cewa shi prime minister nake ga ko a'a, ko shugaban kasa da akwai tsohon soja ne ko da aka bashi shi ma damar cewa.
Shugaban kasa ne tsohon soja.
Yawa, shugaban kasa nake son ce, shine ainihin sojojin suka saba cewa shine zai wakilce su a wannan wajen ba. To ya kuma ya zama da cewa shine kuma ya saba musu a tafiyan da ake yi? Shine abin mamaki da yake sun suka kira shi.
Su suka kira shi, suka sa shi a wannan lokacin da yardan wa da yardan ECOWAS din ba.
Haka daidai ECOWAS din da yake a gaban su aka yi wannan.
A gaban su aka yi wannan yarjejeniya da komai da komai, a gaban su aka yi duk wannan yarjejeniya. An yarda musu da komai, amma aka saka musu wannan shugaban ƙasar su saka, amma shi ai yayi ritaya a lokacin, yayi ritaya.
Ba soja ba ne kuma.
Ba soja ba ne kuma, ya zama farin hula.
Haka ne.
Eh, to amma da yake suna ɗaukan shi kamar shi nan watakila ya kusa da al'amuran abin da Faransa take so da komai da komai, kuma zai iya ya tafiyar da gwamnatin da take haɗe a hautsine da sojoji da farin hula.
da
Shi kenan, shi suka ce sun yarda. Amma duk wannan ai makarkashiya ne irin na Faransa. Sai suka ce sun yarda, aka sa shi, aka sa shi, aka sa, aka kare, aka kare. Wai me yasa wai shin da aka yi wannan taron tukuna ya je Faransa, da ya dawo Faransa, wato a ce maka kwana 2 bayan dawowan shi daga Faransa kenan ya yi sabon gwamnati. A cikin sabon gwamnati shi ya cire mishi nashi mutane biyun da aka saka a ciki. Wato kenan tun daga shawaran da aka je aka yi da ECOWAS har ya zo ya tafi Faransa, har ya dawo Faransa, ba yi shawara da Assimi.
Wato kana gani kamar idan na ji maganganunka, Ali da na ce, wato kamar ita kanta ECOWAS ɗin ba ta yi gaskiya a cikin al'amuranta ba?
ECOWAS dama bayan da za ta yi gaskiya.
Kamar ya ba ta yi gaskiya bayan ita kuma ne ita tana daga cikin waɗanda suka taimaka aka kawo yarjejeniya kuma aka tabbatar?
Tana daga cikin waɗanda suka yi wannan al'amuran ba. Shi ka tashi daga ECOWAS, wato shi ka je har wato tarayyar Afirka gaba ɗaya. In ka ga tarayyar Afirka gaba ɗaya, ba mai ba da kuɗi, ba mai tara kuɗi. Wa mai ba da kuɗin tarayyar Afirka? Tarayyar ƙasashen
Turai ne suke taimakawa.
Balantana kuma ɓangaren ta na ECOWAS ko ɓangaren ta na CEDEAO na abin nan.
Wato suna bin umarni kasu suna bin umarnin ƙasashen Turawa ne.
Suke zuwa, Turawa suke tafiyar da su, su suke ba da kuɗi. Gwamnatin Afirka mai suke bayarwa? Ba mai ba da komai a waɗannan ƙungiyoyin ɗin. Su Turawan su suke bayarwa. A ko yaushe da akwai irin wannan taron, ka lura mana, kai ɗan jarida ne, zaka ga cewa Turawa wato har sun fi délégué ma na Afirka yawa a wannan taron, don kowa na tafiya na jan nashi zaren da nashi ɓangare din da ke samu nashi abin da duk yaddan da za su yi, ba za su yadda da wani abu ba illa Faransa din ba ta yadda ba. Daidai Faransa ta kawo musu wannan tun da tun somin abin taron da aka tashi har mutane suka tsaya ƙasar Mali akan cewa Faransa ta bar musu ƙasar su. Domin har yanzu
Don ba karon farko ba ne a Mali ake irin wa'annan zanga-zanga ko da ma Nijar ma kwanakin baya ma an yi wannan zanga-zangar, ana kira ga Faransa.
Eh, da aka kira da kan cewa Faransa ta bar ƙasar din, ai Emmanuel Macron ya ce je kira shugabannin ƙasashe.
Kuma sanda ya kira suka zauna
Renon Faransa, kafin su zo su tabbatar mishi da cewa su ma sun yadda, wato su shugabannin ƙasar su ce sun yadda cewa Faransa ta bar wajen. Kafin su zo, ana kwana 2 za su zo, kai na tunawa, ai kai ɗan jarida kana tunawa, aka jefa 'yan sanda suka je wata ƙasa, wata gari a Niger, aka kashe sojoji sama da 77.
95.
Da wani abu, kusan 100 aka kashe, saboda a nuna ma a Niger cewa in dai Faransa ma
ba ta nan, to za bar ma 'yan ta'adda.
Ba za ku iya komai ba, ba ku iya komai ba. To amma da shi da zaman Faransa din yanzu a ƙasar Mali, da zaman Faransa da take din, me ya canja a cikin abin da ake a cikin Mali? Har yau Mali tana rabe biyu. Duk gwamnatin da suke ta kokuwan nan bai fi ɗaya kashi ɗaya na uku cikin Mali ba fa, in dai ba Macron ɗin ne da shauran, wato jihohi jihohi nawa ne suke hannun waɗannan mutane ne wanda Faransa ta goya ma baya? Ba abin da ya canja. Watan da ya fice nan ma an yi shari'a a Gao, shari'a musulunci, aka yanke ma ɓarawo hannu, kowa da kowa ya gani a duniya, aka yanke mishi hannu, wani aka yanke mishi kafa.
To shi sa Macron ya ce shi bai ci gaba da goyon baya ga sojoji waɗanda ake gani kamar suna taimakawa ne domin 'yan ta'adda su ci gaba da yin abin da suka ga dama, domin idan ka duba ya ce bai zai iya kasancewa ƙasa wacce ba ta mutunta demokradiyya ba kamar da ECOWAS ɗin ta ce.
Eto shi Macron ne zaman shi da yake yaushe ya hana yin wannan abin? Sojoji 5,000 yake da shi a can, 5,000 yake da shi a can. Yayin da suka taso, yayin ya ba shi ba ne, ina ga François Hollande ne da ya taso daga Chadi, ya taso, da ya taso daga Chadi, ya taso daga Chadi da sojoji Chadi, kasan Chadi sama da 1,000 da wani abu, da suka je suka taimaka yaƙi. Sojojin Chadi suna cikin yaƙi, suna cikin koren waɗannan 'yan ta'addan, Faransa ta ce musu su tsayar.
A lokacin wannan yaro wanda ya ɗauki mulki, ai shine yana daga cikin masu shugabancin waɗannan rundunar sojojin ɗin. Wasu sai suka kasance ma masu mamakin cewa a su kan kamar yanzu ma suka soma yaƙin, domin sun ga cewa gashi sun cimma yaƙi har za su ƙarasar da waɗannan mutanen su fita Mali, shi aka ba da izini cewa a'a, su tsayar. To kaga cewa da ko wani abu da bai yi daidai ba a ciki, da ko wani gari da ake kiran shi Kidal aka hana su shiga ciki, Faransa su kaɗai suka shiga suka shishirya. Daga nan kenan suka raba ƙasar Mali. Zaman Faransa a ƙasar Mali ɗin me ta canja? Ai ba abin da ta canja. Har yanzu Mali ɗin na rabe, har yanzu Mali na rabe, har yanzu kuma ana juyin mulki a ƙasar Mali. Faransa ba ta da komai fa. Bayan tashin nan da aka yi, bayan cutar nan, duk wani tattalin arziki na wani duniya ya girgiza. Taron da Emmanuel Macron ya kira, ya ce saboda a tasar da tattalin arziki na duniya gaba ɗaya. Emmanuel Macron ba zai taimaka ma Afirka komai ba saboda tattalin arziki. Faransa ita ce na biyar a duniya mai sayar da zinari, amma a ƙarƙashin ƙasan Faransa ba su da zinari gram 1. Wato ba wani binciken da ya nuna cewa a cikin ƙasan Faransa akwai zinari, da akwai wani kogon rijiyar da za a haƙa samu zinari. Ita ce na biyar a sayar da zinari. A ina take ɗebo zinari ne a Afirka? Faransa ita ce na uku mai sayar da uranium. Ita ce na uku a duniya da take sayar da uranium. A ƙarƙashin ƙasan Faransa babu uranium. Faransa ita ce na huɗu wanda take sayar da bauxite, wato wannan garin da ake samuwa daga Guinée ake kaiwa Edéa a ƙasan Kamaru ake yin aluminium da shi. Faransa ita ce na farko ma mai sayar da gungun aluminium. Ba ta duk waɗannan abubuwan, Faransa ba ta da shi a ƙarƙashin ƙasarta. A ina take samuwa?
Sai a ƙasashen
A ƙasashen Afirka take ɗebowa. To kaga in Faransa ta ce gara a taru a duba yadda za a yi a tada tattalin arziki bayan wannan cutan, to kasan dole ne wato a sake lale a ƙasan Afirka, saboda a nan ne za ta ɗebo dukiyan da za ta tada wannan tattalin arziki.
Ali da na ga kamar kana halakanta ainihin Faransa da ƙungiyar ECOWAS, wato kamar tafiya da suke yi. Abin da Faransa ce, shi ita ƙungiyar ECOWAS take yi. Haka ne kake so ka abin da kake so ka faɗa kenan?
Abin da yake faruwa kenan. Wato abin da su waɗannan 'yan sandan suka hango.
Suka hango.
Suka hango kenan. Sun ga cewa shi wannan Bah N'Daw ɗin da shi da Moctar Ouane ɗin, ai wato ECOWAS, ECOWAS da Faransa sun nuna mishi cewa suna bayan shi.
karen farautan ainihin da Faransa
Ka duba mana ka gani, sun nuna mishi cewa suna nan da shi, ka yi duk abin da za ka yi, mu muna nan da kai. Domin me? A kwana na 14 ga watan Mayu ya yi kira Premier Minister ce ka yi murabus, kuma na mai da kai ka yi sabon gwamnati da ECOWAS. Ya ECOWAS ba su fara tambaye shi ba, ya za ka yi abu haka tun daga yarjejeniyar da aka yi a gabanmu, ya za ka yi abu haka baka kira Assimi Goïta koko da shauransu 'yan sandan ɗin wanda suka yi wannan kuma an yi yarjejeniya, ya ba su kira shi sun tambaye shi ba? To kaga da shinan su ya yi wannan. Bayan haka ya je Faransa aka yi wannan taro, ya dawo. Bayan kwana 2 da dawowan shi ya fitar da sabon gwamnati, yayin da ya cire waɗannan mutane biyu a cikin gwamnatin ɗin. Kaga Faransa ma ta shina, ta san da zama wani al'amari. Wato Faransa ta nuna ma ECOWAS cewa mu kan muna bayan wannan, kuma ku bi bayan shi. Su waɗannan abin da suka gano kenan, suka ce da mu zauna mu bar ma wannan ya sayar muna kuma da Mali ya ba ma Faransa. A yanzu ma muna ƙoƙari, abin da ya sa ma muka zo nan domin mutane sun tashi sun ce ba su son Faransa. Kuma shi sa mu ma muka yi ma Ibrahim Boubacar Keïta juyin mulki, saboda mu kwantar ma da mutane hankali, mu nuna musu cewa mu ma muna daga bayansu, muna daga cikin masu cewa dole ne Faransa ta bar muna ƙasarmu. To kaga wannan ba yanda za ka yi ka raba cewa Faransa da ECOWAS ba su bayan Ndaw da Moctar Ouane. Ba yanda za ka yi ka raba wannan.
Kamar abu mai kyau ne, Ali da mutane na nuna ainihin wato jin daɗin su cewa kamata a ce Faransa ta iya ƙoƙarin ta sake musu mara, saboda a koda yaushe Faransa ne take nan tare da ainihin ƙasashen wato yammacin Afirka ma, musamman idan ka duba da akwai Mali, da akwai Burkina Faso, da akwai Niger, da akwai Chadi, da akwai ƙasar Kamaru, da akwai suna da yawa ƙasashen yankin Sahel, nake ga 15 ne ko. Duk a tafiyan da ake yi, Ali Danash, yadda kuke cewa ana buƙatar a sake wa ainihin wasu ƙasashen mara, Faransa ta fita ta bar. To Faransa ta nuna cewa idan ta fita fa ta bar wannan ƙasar, abu ne mai kamar wuya.
Ku iya da 'yan wa'annan 'yan ta'addan da yake suna dab a kowane lokaci da shigowa. Mun ga barazanar da ƙasar Faransa ta yi kafin a kashe marigayi Idriss Déby Itno, yayin da 'yan tawaye waɗanda suka fito daga ainihin Libyan suke dab da shiga ainihin N'Djamena, ta aika jiragen saman, ta yi duk abin za ta yi, sannan waɗannan kuma suka gudu suka koma. Mun ga barazanar da ta yi kwanakin baya da ya kai ga ainihin wato kashe shi kanshi Idriss Déby Itno in, domin idan ka duba al'amuran da yake faruwa, an san cewa Faransa ƙasa ce wacce take ganin duk abin da yake shigewa a wannan mahadar Sahara, amma sai zama da cewa wannan karon ba su ga yadda aka yi aka kashe shugaba Idriss Déby Itno ba. To kai ba ga cewa wannan babbar barazana ce ga ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda suke buƙatar Faransa ta sake musu mara ba? Idan Faransa ta sake musu mara, za su iya da wa'annan 'yan ta'addan ko kuma 'yan tawaye waɗanda suke kofan shiga wa'annan yankunan?
'Yan ta'addan da muke kirgawa sun yi kashi kamar uku ko huɗu haka a dandalin Sahara. A dandalin Sahara nan, masu amfani da wannan dandalin Sahara Faransa.
Idan Faransa ta sake, za a iya, idan Faransa ta sake, alal misali,
In Faransa ta sake, Areva ba za ta iya ɗaukan uranium ba. Kuma har yanzu haka maganan da ake maka, Areva ita take juba ma 'yan ta'adda kuɗi, saboda ta 'yan ta'addan da suke kare Areva a cikin Sahara suke. Lafarge su ne masu yin siminti da kwakulo dutsunan da ake yin siminti, suna sayar ma duk Afirka gaba ɗaya. Dutsen da ake haɗawa da tsakuwa ake yin siminti, Lafarge su suke yi. Su ma 'yan ta'addan suke zuba ma kuɗi a kowane lokaci. In ba haka ba, ba za su yi wannan aikin su ɗin ba. Babu 'yan ta'addan, ba za su bar su su yi ba. Ko 'yan ta'addan su ne suke kare ma Faransa waɗannan dukiyoyin su ɗin. Bayan da za ka ce ba Faransa ba take ƙirƙiro irin waɗannan 'yan ta'addan. Kuma da abin mamaki da kake gani, Faransa ita da kanta ta faɗa cikin tarkonta da kanta da kanta.
Kamar ya fa?
Faransa gashi yanzu ba yi wata ba, a ƙasan Chadi aka kashe shugaban ƙasa da al'umma suka zaɓa. 'Yan sanda suka ɗauki mulki. 'Yan sanda suka ɗauki mulki, Faransa ta yadda da ɗaukan mulkin 'yan sandan.
Sojoji ko?
Ba tare da ce an yi demokrasiya ba. Kuma ta ce za ta yi aiki da su har sai lokacin da suka tsara
demokrasiya. Domin ana ganin kamar ƙasa ce wacce take cikin rikici tun tuntuni, to kamata ya ce idan shugaban ƙasa baya nan, sojoji su fara.
Duk rikicin Chadi dai ba raba ta biyu ba ko? Rikicin Chadi bai kai rikicin da yake Mali ba. Wai me yasa za a yarda da 'yan sanda a Chadi, a ƙi yarda da 'yan sanda a Mali?
Da sojoji a Mali.
A Mali.
Amma kuma a Chadi a yarda.
A Chadi a yarda, a Mali a ƙi yarda. Wace musu dole shi da su sa farin hula.
Kuma ƙasa ce wacce ita ma take da barazanar 'yan ta'adda ko da yaushe.
A rabe ma take ita kam. Chadi ai ba raba ta ba. 'Yan ta'adda inda suke fitowa fa, inda Faransa take da rundunar sojoji ne. Domin ta can
Yammacin Mali ko? Arewacin Mali ke gani, arewacin Mali.
Shi abin nan dai na Chadi Eh, yammacin din da yanda ake kiranta Banda Wuzu, wanda yake shiga ƙasar Libya ka Eh, Sudan ta wannan shashin ta ƙauyen wannan yake tashi ta a ƙasan Misira Sudan shi yake.
tukun. Eh, na Chadi haka. Har zuwa Sudan ma da sauransu.
Ta can yammaci zaka samu Libya da Misira. A nan zaka samu Sudan ta can. Tukuna ta nan ƙasa ka samu Afirka ta Tsakiya, RCA. Tukuna ka samu Kamaru, tukuna Niger. Tukuna ta suke raba Lac Tchad.
Sannan kuma Najeriya ita ma tana bi ta
Sannan Najeriya ita kuma tana bi ta wannan ɓangaren, su duka suna amfani da tsibirin Lac Tchad. To kaga a wannan lokacin ɗin, ya za a yi Faransa su a taso daga ƙasar Libya a ƙetare wannan gwajin? A biyo ba ta Banda Wuzu aka biyo. A ƙetare wannan gwajin a ce Faransa ba ta gansu ba. Faransa tana da hannu a wannan al'amari. A ƙarshe me aka yi? Ba yi juyin mulki ba, ba yi komai ba, aka kashe shugaban ƙasa, aka ɗauko 'yan sanda aka sa. Kuma Faransa ta da yadda.
A ƙarshe, Ali Danash, wato idan na saurare ka sosai a dukkan maganganun da muka yi tsawon, zan ce, minti 30 da muke tattauna da kai a nan, wato kamar kana goyon bayan ainihin sojojin da suka ƙwace mulki, suka ce su za su tafiyar da al'amura har a kai zaɓe a 2022 ba tare da za mu mayar ma ainihin wato fararen hula ainihin wato wannan mukami ma, da yake shi shugaban ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa yanzu. Kuma kotun tsarin mulki ta tabbatar shi a wani matsayin. Yanzu ba ma damar da cewa za a ba ma farar hula kawai ta tafiyar da al'amuran kamar da yake na
Ba wai ba
magana, kamar da yake na a Chadi, kamar da yake na a Chadi.
Ba maganar na goyon bayan su ba ne, domin na goyon bayan su, wato zan kasance kamar mai goyon bayan juyin mulki.
Amma ni ban daga cikin masu goyon bayan ɗaukan mulki daga bindiga.
Daga ƙarfi.
Bindiga da ƙarfi.
Domin
amma wato
na yi bayanin haka ne saboda an yi maganganun da ka yi a cikin wannan shirin.
Shi ne nake
Yawa, domin ka nuna cewa wa'annan sun ga cewa abin da yake faruwa ba daidai ba ne, kuma bisa ka'idan da aka ɗauka tare da ita ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar Tarayyar Afirka ma duka gabaki ɗaya, an tabbatar da cewa za a samar da prime minister farar hula da kuma shugaban ƙasa farar hula, duk da cewa dai tsohon soja ne, amma babu laifi su tafiya da ƙasar. To ba bisa ka'ida ba, bayan yarjejeniyar da aka yi, sai kamar da kace bisa umarnin shugaba, bisa umarnin Faransa ko kuma ita wani ƙungiyar ECOWAS din Da tare da ita aka ɗauki wani aka kafa wani sabon gwamnati ba tare da shi Goita in prime minister, mataimakinsa ya sani ba.
tare da ita. To baka ga an canja salo ba? An canja salo. Kafin a yi wannan a gama ECOWAS aka yi da shi nan Faransa kuma. Ya za a yi wannan da shi nan Faransa da shi nan ECOWAS kuma babu su a ciki?
Shi sa na tambaye ka Wato kenan yadda sojojin sun daidai?
Na'am. Wato ba zan ce
Da munafincin Faransa da ECOWAS din sun daidai da wannan abin da suka yi?
Ni mutum ne, wato ban su ba zan bi bayan rashin gaskiya ba.
Eh, wa bai gaskiya a cikin wannan al'amari?
A sojoji na sun fi su gaskiya.
Wato ka goyi
Wato abin da ya faru nan Faransa da ECOWAS su suka tura har aka kasance da nan, aka isa wannan aka isa wannan matsayin.
a wannan lokacin, Aka isa wannan
Da ba don sun tozarta su ba, da ba isa wannan matsayin ba. Kuma suna tozartawa don sun san da ko wani abin da za su samu. Ai ba wai domin ana zaman lafiya kawai 'yan sanda su tashi su ɗauki wannan kan, ba ma goyon bayan wannan. Amma bayan ba za mu bi bayan rashin gaskiya ba. Rashin gaskiya aka nuna a wannan al'amari. Ba yanda za a yi mu zauna mu yi yarjejeniya kusan kashi-kashi mu uku, wato da su waɗanda suka cire Ibrahim Boubacar Keita. Ka tuna fa, ku 'yan jarida ne, lokacin da aka cire Ibrahim Boubacar Keita, mu duka muka ce wannan ba juyin mulki ba ne. Kamar cewa an takura mishi ne, duk inda ya je ya dawo shi dai gudu ya bar garin. Ba yanda zai yi.
An buƙaci ma aka ce ya murabus ne.
Ba yanda zai ma ya ci gaba da mulki. A wannan lokacin ne aka nuno muna dare ɗaya, aka nuno muna 'yan sanda sun zo sun ɗauke shi a mota mai lafiya, har da garde corps da komai da kuma, aka kai shi wani gida mai lafiya aka ajiye shi. Shi daga baya aka ce mishi ya murabus.
Ya sanar cewa shi ya
aka kare shi. Da an bar shi, wato da al'umma za su iya isa ma har can su kashe shi ma, domin gidan ɗan shi ƙonawa aka yi, telebijin aka ɗauka, kujera aka ɗauka, gidan aka rarraba, kowa na so ɗauki guntu ɗaya ya tafi da shi.
Wanda sojoji sun yi masa adalci.
Da wanda su a wannan lokacin haka kowa haka ya tuna.
Da ba su bar al'umma
A wannan lokacin kan kowa haka ya tuna.
Yawancin juyin mulki da ake kashe shugaba ake a kuma a kama shi.
kashe shugaban ƙasa Ko ka kama shi ko kuwa kai shi kotu a yi mishi shari'a. Duk kowa kwa ta koyan jarida haka.
To wa'annan an kama su, sai bayan lokaci kuma aka sake su wa'annan biyun nan.
Waɗannan biyun nan su ma
an fara kama su, daga baya ECOWAS ta saka zuƙa, daga baya kuma aka sake su.
Aka sake su su ma. Daga cikin su ai shugaban ƙasar shi ma ya yi murabus yanzu haka.
A shi ma ya rubuta cewa ya yi murabus.
Ya rubuta cewa ya yi murabus.
Kamar da wancan yayi.
Kamar da wancan yayi. Duk ka kaga wannan duk yana daga cikin irin dabarun sun ɗin. Ka duba fa ka gani, kuma ka tuna cewa a har yau a cikin kundin tsarin Tarayyar Afirka ko Tarayyar ECOWAS akwai cewa duk wanda ya juyin mulki, in aka kama shi, hukuncin kisa ne. Waɗannan in suka bari aka saka fararen hula da fararen hula, a ƙarshe kama su za a yi, a yi musu hukuncin A yi musu hukuncin kisa, domin babban laifi ne mai jawo hukuncin kisa.
sojojin.
Daga tsarin ECOWAS har tsarin Union Africa har tsarin Union European haka ne. To kai kana gani ana maka abu haka, wato a taƙaice dai ana tura ka inda za a je a kashe ka kawai.
Allah ba ga cewa da akwai sakaci wajen mulkin farar hula ba? Domin idan ka duba tafiyan da ake yi, sojoji na neman ƙwace mulki a ƙasashen wannan nahiyar Afirka, tafiya ake yi sannu a hankali. Sojoji yanzu an yi a caji ga Mali, su ma sun ƙwace mulki. Ana gani kamar mai yiwuwa ne ƙasashen da ake fargabar wato rikicin ta'addanci da 'yan tawaye, kamata ya ce an bar ma sojoji. Kai me zaka iya cewa kan wani al'amari, cewa farar hula wato na da sakaci wajen tafiyar da ƙasashen da ake rikice-rikice, musamman irin waɗannan?
Amma ni kan ma a gaskiya na ga sakacin shugaban ƙasar Mali.
Boubacar Keita.
Ba Boubacar Keita ba. Boubacar Keita shi kan ma shi ka ai taka doka yi ko zaɓe aka yi zaɓe bai ci ba, ya rusa Ya rusa waɗansu ɓangare, ya sake ya haɗa zaɓe ya ci a wannan ɓangaren ɗin, kuma daga cikin wanda ya ci ya sa shi shugaban majalisar dokoki.
Ya rusa majalisa.
To akan wannan na ga sakaci irin na shugaban ƙasar nan da aka saka a Mali, wato président transition nan da aka saka Ndaw.
Bah N'Daw.
Bah N'Daw nan da aka saka, na ga sakacin shi, domin da kamar wuya shugaban ƙasa ya zauna tsawon wata 9 bai nemi ya kare, bai nemi ya samu nashi irin mutane, kuma an tabbata cewa tsohon soja ne, bai samu nashi irin mutane da za su kare shi ba, ko da yake da haɗa bakin da 'yan Faransa ɗin, ai da ya ƙoƙari ya yi tanadin kariya, domin ya san cewa waɗannan mutane a kowane lokaci za su iya ɗaukan bindiga.
Akwai da shi sojoji ne.
A kowane lokaci sojoji za su iya ɗaukan
ne, su babu babu ruwansu.
A ƙasan Kamaru da aka yi haka, ai kashe mutane aka yi kawai saboda a canja salon, a canja lamarin mulki. To kaga da shi ma ya yi wannan, tun da yana da goyon bayan ECOWAS kuma yana da goyon bayan Faransa, da je samu shiga.
To me yasa ECOWAS, kasan ECOWAS ta fito ta yi barazana ga wannan abin? Ina so mu yi magana kai, Ali Danash.
Haka yake.
Yanzu wannan ɓangaren in diplomasiya ne. A tafiyan da ake, idan ka duba, Faransa ta yi barazana, ECOWAS ta yi ta ma barazanar cewa takunkumi na nan wanda za ka kaba ma ainihin wannan ƙasar ta Mali, duk da cewa dai an Mali ba ta nan kuma a matsayinta na ƙungiyar ECOWAS har ta mutunta demokradiyya, ta da cewa a mayar da mulki ga farar hula. Yanzu haka nan ba ta kuma. Ƙasar Mali kasa ce wacce gaskiya da akwai matsala sosai sosai, kama ka sani, kasa ce wacce tattalin arzikin ta ba ta ma da baki, ba ta ma da bakin ruwa, da akwai matsala sosai.
ba ta ma da bakin
To yanzu ya ita Malin za ta yi ta cire kanta daga wannan halin da take ciki, wacce za ta shiga halin hau'ila'i da zai iya kaiwa ga ainihin su kansu fararen hulan su yi taso da wani sabon zanga-zanga da sojojin, domin kusan ire-iren siyasa da France take yi, idan yunwa ya yunwa, yunwa ta yunwa, sai ga al'umma sun bijire, ba sa jin kuma maganar in ainihin masu shugabantan shugaban, wato masu jagoran in ƙasashen. Yanzu kai me ya za a yi, wani mataki za a iya ɗauka, Mali za ta yi ɗauka domin ta kuɓuta daga cikin wannan halin idan Faransa ko kuma ECOWAS ta yi mata, ta kakaba mata takunkumi irin
Wato magana kana ya je samu amsa kamar kashi biyu. Da akwai ɓangaren wato tattalin arziki da kuma abincin da 'yan Mali za su ci daga inda yake shigowa. Ba inda yake shigowa, ba su da bakin ruwa, daga Senegal yake shigowa ko daga Cote d'Ivoire. A taƙaice, in bai shigo ta Cote d'Ivoire ba, bai shigo ta Senegal ba, ai takunkumin da aka yi musu na wata 9 na Senegal da Cote d'Ivoire su ma sun ji jiki.
Kamar yaya?
Kuɗin da ake biya na port da Mali take biya ta fice da kayanta na port a Cote d'Ivoire, kuɗin da take biya na port a Dakar, ba ta dosa biya ba don an yi wannan takunkumi. Sa wato wannan embargo économique, yanzu wannan embargo diplomatique aka yi, domin an sassauta ai.
Na diplomasiya
Su kansu sun ga a wata 9 nan Cote d'Ivoire da Dakar da Senegal sun ji jiki ƙwarai da gaske. A lokacin suna kan embargo a wata 9, suna da embargo économique, amma an bar musu dan yanzu shi aka cire shigar da abinci, aka bar daidai abincin da dai za a iya ciyar da mutane da kuma magunguna za a iya shigarwa, amma shi aka musu embargo diplomatic, wato ba su da daman tafiya waɗansu taro, ba su da daman faɗa a ji.
Wato an ware su hakan nan.
An ware su a ɓangaren duniya. Yanzu shi me zai shaura musu su? Sai dai su yi aiki a cikin ƙasansu kamar yadda za su yi su samu goyon baya.
Suna da wani halin za su iya, duk da cewa da yanzu ana buƙatar Rasha don taimaka musu.
Za su iya, kamar da zan gaya maka cewa ma kamar ma sun soma, domin za su iya somawa da waɗanda suka soma cewa ba su son Faransa, su ake kira M5. Wannan mouvement da ake kiranta na mouvement M5, wata yunkuri ba ma yunkuri ne ake kiranta wani yunkuri M5.
Wata jam'iyya ce
Wato al'umma ne suka taru suka samu shugaba, suka ce mu fa gashi yau da za mu taru mu fito, mu ba ma son Faransa.
mu ba ma son Faransa ne.
Ana aka samu malamin na, ya sunan shi ne ma kake yana Modibo, ina manta da sunan shi.
Modibo. Modibo Keita, wani
A lokaci aka same shi, shi ma ya shiga cikin Mouvement M5 ɗin. Kaga a lokacin din Mouvement M5 nan su suka taimaka musu baya, suka dafa musu baya har suka samu suka shiga abin nan. Yanzu da ECOWAS take ce musu duk abin da za ku yi za mu ya yadda muku ma, ko da Assimi Goïta ya zama président, amma premier minister da mataimakin nan ya zama farin hula. Ai yanzu haka suna nema su zo soma sasantawa da ita Mouvement M5 saboda su samu dan farin hula daga wannan.
Ka san waɗannan su kuma
babu damar cewa a dawo da waɗanda
Ba za su dawo waɗannan, kar ka yi magana, ba za da su ma sam sam.
a dawo
Ba za a dawo da su ba. Ba za a ɗauki kuma waɗansu waɗanda suke tuna cewa suna da alaƙa da Faransa ko suna da mashiga a ECOWAS ba, ba za su ɗauka ba. Shi za su ka koma M5. Yanzu a M5 nan suke neman wani wanda zai kasance shi ma ɗan a mutu kamar su. Wai wato wanda zai kasance masu kishin ƙasashen Afirka, a sa shi a wannan gwaje.
masu kishin ƙasashen Afirka,
To kaga wannan ma zai sa cewa ECOWAS su ma ai yanzu ai ba su a bacci. Su ma suna ƙoƙari su je su tsatsarka cutar daga Faransa ɗin har ita kanta. Sun raba M5 ɗin, M5 ɗin ta rabu biyu, da akwai masu tuna cewa eh, lalle ko za mu iya mu tafi wannan gwamnati, mu ma mu taimaka, tun da ra'ayinmu ɗaya, kuma ra'ayinmu suka ɗauka da shi suka da bazanmu suka ɗauka suka yi rawa ba har suka yi juyin mulki, za mu iya zuwa. Waɗansu kuma suna ce a'a, kan mu je, mu bar su su ƙarata. To kaga a lokacin da yanzu Faransa da ita ECOWAS su za su yi wannan aiki. To abin da ya shaura musu yanzu su fara aiki da 'yan ƙasa. Domin da akwai mouvement, da akwai yunkurin da ya fara tasowa ai har ya kai su da yin wannan juyin mulki. She su fara yi da wannan, in suka yi da wannan yunkurin ɗin, she su soma neman kuma alaƙa da ƙasashe, wato ƙasar da akwai relation da ake kira bilateral, da kuma da akwai relation multilateral. Bilateral na wato ƙasa da ƙasa, ku biyu ne kawai, ƙasa da ƙasa. Multilateral wato da duniya gaba ɗaya ne a abin nan.
To yanzu da ke yanzu Mali yanzu tana neman rungumar ainihin ƙasar Rasha. Wala Allah ma ta riga ta rungumi ƙasar Rasha, domin idan ka duba an riga an fito an ce ana buƙatar Rasha, ana buƙatar Rasha. Wato kamar shi Assimi Goïta nan, sojojin na kuna abin da yake kansu, wanda suka riga suka shirya cewa Rasha yanzu da su za su yi aiki. An lura cewa Faransa ƙasa ce wacce ba ta son alherin ƙasashen nahiyar Afirka, musamman wacce ta yi ma mulkin mallaka. Haka ne abin zai zama na haka cewa Mali ta riga ta shirya da Rasha ta zo taimaka mata a ƙasar ta?
To, tun da cewa takunkumin da aka saka musu na diplomasiya ne. In dai aka baku takunkumin diplomasiya, za ku iya diplomasi, za ku iya, da akwai diplomasi da ake fita dole ne, kamar wannan akwai Assimi Goïta ya je taron ECOWAS, ya hana shi, ya zauna ma an hana shi shiga taro a yi komai da komai, amma an tare shi a yi komai amma bai shiga ba.
Bai barin taron da su ba.
Bai yi jawabi ba, bai yi komai ba. Ya je kuma a yayin kashe kagan da ya je ma ya aske gemu, ya komai da komai, ya ɗauki riga, ya canja, ya shiga zama mai farar hula.
ya farar hula,
To kaga da wannan da kaga shi kaga cewa wannan ba mai barin mulkin na yanzu ba ne. To kenan akwai abin da za su tanada, sai su fara da M5 nan, sun fara. Wannan ka cikin bincike ya nuna cewa sun fara da su, kuma za su samu a cikin su. Tukuna yanzu sai su bi da relation bilateral yanzu da ya shaura musu, yadda suka samu kamar hanyar da yake tafiya da Rasha. In suka samu da Rasha, kowa haka yake somawa. Bayan ƙoƙarin yunkurin juyin mulki da aka yi a Kamaru, haka aka yi. Kowa shugaban ƙasan ya tashi, farko abin da yake ya samu ko mutane ɗaya ko biyu shugabannin ƙasashe baya, wanda za su mara mishi baya, wanda da ko a ina ko nan ma zai iya zuwa.
za su goya masa, su mara masa
Da Kamaru ana tuna cewa Mobutu ne farko wanda ya taimaka ma shugaban ƙasan Kamaru Paul Biya. Yayin da aka yi, kowa ya shiru tukuna yana jira ya gani, da yake ta wancan shashin da ko wani babban mutum Ahmadou Ahidjo, wanda kowa ya kalle shi, she sunkuyar da kai. Kowa na tsoron cewa a Paul Biya nan gara a bar shi. To Mobutu shine farko. To ka gani duk wannan abubuwan ba, wato ba za a iya ce ba zai iya yiwuwa ba. Ba za a iya ce ba zai iya yiwuwa ba, suna da dama
da yawa. Madalla, madalla Ali, madalla Ali, za mu dawo gare ka mu ci gaba da tattaunawa da kai. Na so mu baka damar ka ɗan wato huta, sannan mu dawo insha Allah mu ci gaba da tattaunawar mu, saboda lokaci ne da muka ƙayyade na baiwa masu kallon mu da sauraro su ma kasancewa da mu da tofa albarkacin bakin su, gaya mana yadda su suke gani abin da ya cancanta a yi game da ita wannan ƙasar ta Mali tsakanin wato sojoji masu riƙon ƙwarya a yanzu hakan nan da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, baya ga kuma ga Faransa wacce take tsakiya, wacce take barazanar cewa za ta janye dakarunta muddin dai ba a wato mutunta ainihin demokradiyya a wannan ƙasar ta Mali ba, duk da cewa dai mutane sun fito kan titi gudanar da zanga-zanga da suke buƙata. Ita Rasha wacce ake gani kamar ƙasa ce wacce take taimakawa ƙasashen nahiyar Afirka, da yake ta fara a ƙasashe da dama. Shi yasa kila shi Assimi Goïta ya zauna ya tattauna da ainihin ƙasar Rasha, ya ga cewa su ne cancanta ya aiki da su. Yanzu kam yana so ya wato bar ƙasar wato Faransa. Wannan shine batun da muke tattaunawa tare da babban baƙonmu shine Ali Danash. Jama'a masu kallon mu sauraro, lokacin ku za mu baku domin tofa albarkacin bakin ku. Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Fatan alkhairi zuwa gare ku, Zakari Sadu, alheri Allah ya kai muku. Mai magana Rabiu daga birnin Abalak. Abin da zan ciya game da Wannan taron ƙasashen Afirka da suka yi na ECOWAS a can birnin Accra, to fata alkhairi, ina jinjina musu. Amma kuma abin da zan cewa game da wannan gargaɗi da suka ma sojoji, ni idan hakan gama, idan haka sojojin za su riƙa mulkin ba da tashi hankalin talaka ba, to ni ina goyon bayan su gaskiya, saboda abubuwa da suka tattara yanzu abubuwa ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ina ƙara murna game da jaye dakarun ƙasar Faransa da Faransa ta yi magana a kai. Gaskiya mun ji daɗi, mu babu ma ummul aba'isin mu Faransa ce. Babu wani cikas yanzu. Zakar Sada, abin da ke ce maka, kamar an ce maka Faransa ta jaye wannan dakaru nata na ƙasar Mali, to shi kasa Allah ɗaya da sani. Mu muna gani da kwai ci gaba a cikin al'amarin. Fata alkhairi, kuma ni ina jin daɗi game da wannan al'amari da Faransa za ta jaye dakaranta, saboda sai mun samu sassauci fiye da tunanin mai tunani. Fata alkhairi zuwa gare ku, ina gaida kowa da sunan shi. Kuma wannan tattauna da kuke yi game da Afirka tamu, Allah ƙara mana ku ci Allah ƙara mana
Ka karanta ba? Ka karanta?
Mun karanta ba.
Allah sa Wannan abu ya zamanto alheri kuma gare ku har ma ga musulmi ko yan uwa Afirka gaba ɗaya.
Ya fice da kyau.
Fata alkhairi zuwa gare ku. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Zakari Sadu, fata alkhairi. Tsoho, Allah ya saka ma da alheri, kuma muna jin bayanin ka sau da ƙafa. Gaskiya yana ƙoƙari wannan tsoho, Allah ya ƙara mai basira.
Amin, amin.
Zakari Sadu, ni abin da nake so ma, in dai son samu ne game da cewa a bar sojoji da mulkin Afirka, in dai son samu ne kuma yi ana ganin kamar kasance zaman lahiya na, gara a bar, saboda farar hula Faransa ta riga ta, in ba da ta kaso ba ta ba wanda ka hawan gwamnati tsakanin Niger, Mali, Chad, Kamaru, Burkina. To duk inda Faransa ba ta son wannan farar hula da har abada bai cin mulki. Kenan su soji in suka kama kenan ba za su magana ba sauraron Faransa. Shine kaga idan sun zo ba sauraron Faransa kenan abu zai yi dama dama, saboda wannan magana da kake cewa inda Faransa ta saki mara wannan ƙasashen da sun yi magani ya tare, kuma gaskiya ne da sun yi maganin su da kansu, saboda abubuwa na wanda munafurci ya yawa cikin su. Kai farar hula idan ka hau mulki Faransa ce ga abin za ka yi, haka za ka yi, wanda ka san ka ɗauko ɗa ka mai tarbiyya ka ce ga abin zai, dole zai bi umarnin ka. To haka ne. To fata alkhairi, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kun wuni lafiya, Zakar Sado, ya gida da dama. Wallahi gaskiya muna jin farin ciki idan Faransa ta jaye dakarunta daga ƙasar Mali, saboda za a samu zaman lafiya. Idan kuma ƙasa abin nan ta za mu ji daɗi sosai insha Allah.
shigo, barazana dai bata janye
Faransa su hidda sojojinsu. Bancin wahala da suke ba Afirka, ba abin da suke ba su wallahi.
Da ina so don ƙarin haske ne Adamu, sannan za mu ci gaba da tattauna, ko da yake wannan ya ce yana jin daɗi Faransa ta janye. A'a, Faransa ba ta janye ba. Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya yi barazanar janye dakarunsa muddin ba a mutunta demokradiyya a ƙasar Mali ba, saboda yana ganin yin hakan taimaka ma 'yan ta'adda ne ci gaba da ainihin wato hare-hare ga al'umma. Shi yasa ya ce idan haka za a ci gaba, shi kuma zai janye dakarunsa. Wannan shine kamata ya mutane, amma ba zai janye ba. Ya ce ba ya janye ba. Wannan shine. Adamu, mu ci gaba ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa TV, barka da yau. Ina muku fata alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na sake dawowa. Wannan lamari da ya shahi duniya, zan cewa ba Nigeria ɗaya ba. Hallau dai magana ta guda ce, shine mu ƙara jin tsoron Allah, mu bi Allah. Matuƙar bin Allah, kowa ya bi Allah bakin gwargwadon shi. To wallahi Allah sai ya kawo mafita. In muka ji tsoron Allah, Allah zai kawo mafita ta inda ba mu zato. Kar mu manta a lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai daga cikin sahabbai wanda suka iske Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kaya sun yi tsada. Suka ce, "Ya Rasulullah, muna neman a tsaida farashi, a yi ma komi farashi, kaya sun yi tsada." Sai Manzo Allah ya ce, Allah shine mai riƙe komi, shi ke sassautawa, shi ke riƙe farashi, shi ke sassauta farashi. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mu cewa mu ba Allah, Allah sai ya sassauta. Allah shine mai riƙe farashi, mai sassauta. Ya ce yana neman ya haɗu da Allah da kowa bai zalunce su ba, bai zalunci kowa daga dukiyar shi ba, kowa daga jinin shi, bai zalunci kowa ba. Kenan ya kamata mu ba Allah, Allah sai ya sassauta mana. Wannan abu ya yi ƙarfin Buhari, wallahi tallahi ya yi ƙarfin Buhari. Ba Buhari ba, wallahi shi ma kanshi abin ya dame shi. Kenan abu guda ne, mu ba Allah. Abu ya yi ƙarfin duniya gaba ɗaya, duniya ce. Wallahi ya kamata mu ba Allah sai mu samu sauƙi. In muka ba Allah bakin gwargwado, kowa ya bi Allah bakin iyawar shi, sai Allah ya sassauta mana, mu samu sauƙi cikin rayuwa. Amma wallahi abin ya wuce duk inda muke tsammani. Duk inda muke tsammani ba mai iya taro shi sai Allah, wannan lamari da muke ciki na rayuwa. Allah ya sassauta mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri ga baki ɗayan mu, kuma Allah ya ba mu ikon bin shi bakin gwargwado. Haza wassalam.
Zakar Sadu, abin da ke kira gare su yau, ai mu ba mu mata a mutunta demokuraɗiyya ma inda akan jaye sojojin Faransa na ba musu a mutunta demokuraɗiyya. Wahala mi ɗan tawaye wannan demokuraɗiyya su wahala mutane ɗin suka yi. Kadiba a matsayin Faransa wanda soji 5,000 suke nan cikin wannan jagorancin Barkhane. Soji 5,000 ina amfanin su? Wahala ɗaya suka ba Afirka ko Mali za mu ciya. Suna ci mata mutunci, suna ɗauke mata dukiya, suna kashe mata sojoji, suna kashe mata. Mu ba mu sa a mutunta demokuraɗiyya a Mali in dai game da cewa Faransa sai a mutunta demokuraɗiyya, sai a mutunta demokuraɗiyya ne ta bar sojojin ta, ba mu sa a mutunta ta. Insha Allah, fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Hamisu Mato daga nan Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya mu muna jinjinawa game da wannan sojoji na Mali, kuma idan aka yi la'akari ƙasashenmu na Afirka duka, musamman ma renon Faransa, in kuka diba, mu ne ƙasashe ne wanda a kullum su ne a baya, su ne a baya a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Domin haka yana da kyau a canza salo ko abubuwa za su canza a cikin ƙasashe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hausa Bakwai. Barkanmu da yini. Allah ƙara taimaka muku, muna jin daɗin aikin da kuke yi, kuma Allah ƙara cisar da tashoshinku gaba. Allah sa ma Kamaru albarka. Don mun ga alaman kaman Kamaru ita take jagoran révolution na Afirka. Sanadiyan tashoshinku, Hausa Bakwai, Africa Media da sauransu, DBS. Allah ƙara albarka cikin wayannan tashoshin, ya ƙara muku ci gaba, ya sa ma shugaban ƙasa Kamaru albarka, ya sa ma 'yan Kamaru albarka, ya sa ma 'yan Afirka albarka. To, abin da zan ce, Faransa tana barazanan cewa za ta janye sojojinta. To, dama mu ai abin da muke so kenan. Don su nawa ne 'yan ta'addan? Mutane ne, mutum ne ya zo ya ce zai raba, ko faɗa cikin gidanka, ya ce zai zo ya tanye ka raba faɗa. Shekara 8, kusan 9, kusan 10 yau, ya kasa raba faɗa, sai dai karuwa abun ke yi. To, idan ka ce ya tafi, ka yi laifi? Ai ba ka yi laifi ba. Mu mun ce su tafi, ko da yake ni ba ɗan Mali ba ne, amma ni ɗan Afirka ne, ina kishin sauran ƙasashen Afirka. Don shi, tun yanzu ma, kata ma mu mun ce ta tafi, su janye sojojinsu, ya shi ne mafi alheri. Kuma shi wannan sojan muna goyon bayansa. Mu ba yanzu abin da muka lura ba, ba shugabanci ba wai soja ko batun faran fula ba ne. Mu wanda zai sa kasa ta ci gaba, Afirka ta ci gaba, shi ne mu muke so, ba batun soja ko faran fula ba ne. Dama Turawa da Faransa su suka kawo muna cewa a'a, bai kamata sojoji su anshi mulki. Su wa suka fara yin juyin mulki ma Afirka? Ba Turawa ba ne.
Shugabanninmu na farko ba Turawa suka kakkashe su ba? Don shi wannan ra'ayin ma kawai ra'ayi ne na kawai wo tauna aya, tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don shi mu ba mu tsoron wannan. Abun da ma muke so ma kenan ta janye. Allah ƙara taimaka muku. Salamu alaikum.
To, madalla jama'a masu kallo da sauraro, har ila yau dai muna taɓa ra'ayinku game da wannan batun. Saura mana minti 5 mu naɗe tabarman wannan shirin, insha Allah. Amma har ila yau dai, a cikin 'yan lokutan nan muna buƙatar kuma ku kasance da mu cikin wannan shirin saboda na da muhimmanci wannan batun da muka ɗauka yau ɗin nan. Kun san cewa bayan zama da aka yi, babban taron da aka gudanar na tsakanin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, an ɗauki matakin cewa za a cire Mali daga ita wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Kuma kun san cewa idan an yi haka da akwai takunkumai da za su biyo baya. Yawwa, to wannan shine domin a faɗansu mulkin sojoji da akwai matakin da suka taka, to a wajensu bai dace ba a ce har ila yau dai an yi juyin mulki a cikin kwanaki, watanni 9 sau biyu. Wannan abin da yake nuna cewa ba a mutunta demokradiyya a ƙasar Mali da wasu ƙasashen nahiyar Afirka, kamar da ainihin Faransa ke cewa, da kuma su kansu wa'annan ƙungiyoyin na ECOWAS da kuma Tarayyar Afirka. Shi yasa ta ɗauki wannan matakin cewa abin da aka yi dai ba daidai ba ne, kuma tana kira ga shugaban ƙasar ya yi maza-maza ya kafa wato sabon gwamnati, Prime Minister da kuma shugaba waɗanda su ne za su kai ga ƙasar wato gudanar da zaɓe a watan Fabrairun 2022. Al'amarin ne kai ga shugaban Faransa cewa ire-iren waɗannan ababen da ake yi a ƙasar Mali abun da yake taimaka ma 'yan ta'adda, yake taimaka ma 'yan ta'adda waɗanda suke da ra'ayin riƙau da ra'ayin ɓata ƙasa. Shi yasa shi idan haka za ta fi, ya yi barazana cewa zai janye sojojinsa daga ƙasar Mali kusan 500,000, Ali Danash, idan 5,000, madalla, madalla da wannan gyaran da ka kawo mini, 5,000 zai janye dakarunsa kuma ya bar ƙasar Mali ta iya ƙoƙarinta da 'yan ta'addanta, domin yana ganin kamar su kansu sojojin sojoji ne waɗanda suke wato ba ma 'yan ta'addan ƙarfi ci gaba da hare-hare, musamman ma a yankin Sahel. Don idan ku duba yankunan Sahel dai sun kasance cikin wani mummunar hali, kuma har ila yau da Faransa waɗanda suke barazana cewa su ne masu taimakawa waɗannan ƙasashen, yawanci na ganin Faransa ba abin da aikin da take, duk da cewa dai Ali Danash kamata a yi bayanin cewa su kansu ma sojojin na Faransa na mutuwa a wannan yankin na Sahel. Kai me za ka iya cewa duba da wannan al'amarin ta wani ɓangare idan ka duba, domin shugaban ƙasa da kai bayani ɗazu da wani taron da aka yi a Pau da ainihin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da daga baya kuma aka dakatar saboda sojojin da suka mutu a Niger. Ya ja hankulansu cewa sojoji na nima suna mutu, sojoji ma nima na ƙasar fa na mutuwa. Ai ma muna son sojojin mu ko, amma da suna mutuwa a ainihin ƙasar ma, ba kawai sojojin ku ba ne suke mutuwa, haka ya faɗa. Sojojin mu ma na mutuwa a wani ƙasar. To kai me za ka iya cewa da irin sadaukar da rayuwa da sojojin Faransa ke yi, amma a yanzu ana cewa ba sa aikin komai?
A wannan lokacin wato danguna waɗannan sojojin da suka mutu ne su suka tada zanga-zanga a ƙasar Faransa saboda su nuna Faransa cewa su ba su san me ma su 'ya'yansu suke a wannan ƙasan ba. Wato abin fahimtar da mutane a nan shine wato gara mutane su shine a Malin nan ba Barkhane ita kaɗai ba ne, da akwai Barkhane, da akwai MINUSMA.
MINUSMA na Majalisar Ɗinkin Duniya ko?
Na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Amma Faransa suka fi yawa wannan shashin.
Yawwa, da akwai kuma Barkhane wanda su kan musamman Faransa ce.
Faransa ce. Yawwa.
To ka gani ko da Faransa za su janye, za su samu waɗansu baƙin sojoji da suke zaune da a ƙasar Mali, wato MINUSMA, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya za ta zo su sa ido a kai.
da za su zauna
Kuma wato kenan har ko da za ta janye, Faransa na da ido toujours.
Madalla da na wannan su ne su ɗan bayanin ke so kawo kenan, saboda za mu ci gaba ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
To, yana kyau.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, muna jinjina muku da wannan ƙoƙari da kuke yi na tattauna bisa kan harkar matsalolin Afirka gaba ɗaya. Daga nan Nijar ne, muna so mu tsoma bakinmu bisa kan harkar ga ta Mali. Muna kuma jin daɗi da wanga labari na Faransa wanda take so ta jaye sojojin gina zinarinta da ke cikin ƙasar Mali. In ta jaye wannan sojojin na gina zinari, kai Mali ta samu kanta. Allah dai ya sa su jaye.
Allah sa su jaye, mu haka muke so su jaye muna mutanen su. In son samu ne har da Nijar ma sojojin nan a shaye mana su. Ba su da amfanin komi bayan gina zinari na Afirka, sata arziki kawai ne suke. Su damu da matsalolin da wannan Sahel ke ji ba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Fatan kuna lafiya. Ya kuke? Ya kowa da kowa, ya aiki, ya sungulli? Ina gaishe da ku sosai da sosai. Fatan alheri. Allah ya ƙara wannan tashan ɗaukaka. Ina gaishe ku sosai da sosai. Aisha daga garin Mubi.
Salamu alaikum, na sake dawowa. To, za a saka musu takunkumin cikin ikon Allah. Takunkumin ko da zai yi, ba zai kasa tafiyar da kasan ba, insha Allah. Su dai su samu Rasha ta goya musu baya, in ya so kar su manta da kasan da ke kusa da su, Algeria. Su kuma taɓo Algeria, Algeria ta taimaka musu. Insha Allah za su samu mafita da yardan Allah, ba da yardan ɗan adam ba. Don in takunkumi za a saka musu don saboda sun yi taka ma demokradiyya. Me ake nufi? Menene demokradiyya? Mu demokradiyyar nan irin nasu mu ba mu yarda da shi ba. Ako ababen da bai bin daidai da yanayin gudanar da rayuwarmu. Don shi irin da ita CEDEAO 'yan amshin shatan Faransa ne da ƙasashen duniya wayanda ba su so ci gabanmu. Don shi su samu su taɓo Algeria, Algeria ta taimaka musu, su duba wannan, su juya su koma ma Algeria, su duba alakan da ke tsakaninsu. Insha Allah za su samu fita da Rasha. Da yardan Allah za su samu fita. Za mu kuma ta ci gaba da roƙon musu Allah, Allah ya taimaka musu, ya taimaki 'yan kishin Afirka ci gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Muhammad Zakar Saidu. Da fatan an wuni lafiya, ya aiki, ya kuke kuma da kai da malamin nan gaba ɗaya ina gaida ku, ina muku fatan alheri. To ni ne Ahmad daga ƙasar Ghana. To gaskiya ne, idan Faransa ta yi barazana za ta janye sojojinta, to dama muna goyon baya ma, mu ba mu ga amfanin su gaba ɗaya ma, sojojin na Faransa ba mu ga amfanin su ba. Mu ga amfanin su ma ba amfani ba komai, wallahi gwanda ma su janye, saboda shekara 8 aka yi abin ma karuwa yake fiye da na dama yake karuwa. Amma da lokacin ma da su zo ma ai ana samun yan ta'addan nan ana kashewa, amma da suka zo gaba ɗaya sun ba su makamai, sun ba su motuna, motuna suka ba su na duk na ina ne? Manya-manyan bindigogi da suka ba su na ina ne? Shekaran jiya ga an kama daga Najeriya, ya ce Mali ke zuwa ya sa bindigogi. Ya bi ta Niger, ya bi ta ya je shiga Mali, ya je ya sai bindiga kuma ya dawo da ita kuma Najeriya. Ka gani ko? To wannan matsalar da ganta, wallahi mu sojoji na wata ƙasa na Faransa mu ba mu amfani, ba su da amfani ko ma amma ƙasashen mu gaba ɗaya. Wallahi kamata ya ma a kwashe su gaba ɗaya, kawai namu kaɗai su je su yi yaƙi da, wallahi ina masu yaƙi da tsakanin da Allah, wallahi duka abin nan ya ƙare gaba ɗaya. To, salamu alaikum, ni ne Ahmad daga Ghana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu akan wannan magana ta barazanar janye sojan Faransa daga Mali. A yau in Faransa ta ce za ta janye duka ma sojojinta daga yankin Afirka ta Kudu, wannan mai yake Afirka ta Yamma, mu muna goyon baya 100%. Saboda magana cewa su ma sojojinsu suna mutuwa, wannan mu shine muna kiran shi kamar accident de travail. Accident de travail wannan shine suka yi. Ba wai sun mutu ba ne ba don su kare ƙasashen mu. Jirage nawa gare su a Faransa a nan ƙasashen mu na yaƙi? Bas nawa gare su na nan ga, a nan ga cikin ƙasar mu Niger da kuma Mali da sauran ƙasashe na Afirka? Me suka artaka? Na'urori gare su na duka detectan duka wani mubama inda yake cikin ƙasashe. Nawa an kai? Attaque nawa an kai? A yi attaque 'Yan ta'adda su shiga cikin Sahara su gudu, kuma da gidajen yaƙi da drone da komi, a ce wannan mutanen wai ba a gansu ba, sun shige sun ɓata. Wannan ai ba ma magana ba ce wanda hankali zai ɗauka.
To madalla, da wani ƙarshen muryar kenan a wannan shiri na yau ɗin nan na Litinin 31 ga watan Mayu 2021. Za mu tabarmar wannan zauren Ali Danash. Ali saka da alheri, ban shi na ko kana da magana za ka yi.
To sai dai ko a mika gaisuwa domin na je da jiya, mutane sun nuna ma Hausa Bakwai ƙauna ƙwarai da gaske, kuma sun sa ni, wato sun ban sako da cewa wato in gode muku, in gaishe ku, in gaishe da mai gida Abdullahi Sadu, in gaishe da Zakari Sadu, in gaishe da Garba gaba ɗaya. Wato waɗannan suna na Ede, wato ina tuna Ɗanladi da Labaran da Baba Sabo da Miyaki da shauransu dai da yawa wanda suka zagaye ni, suna masu nuna farin cikinsu da irin aikin da Hausa Bakwai take. Ina mika musu gaisuwa na.
Madalla, haka kuma ni ma kaina Zakari Sadu nake mika gaisuwa wato ta musamman ga sarkin wato musulmai na wannan shashin, shine Muhammad Sule. Kuma na gode, ina gaida dukkan al'umma masu kallon mu da sauraro a Ede baki ɗaya, ina musu fatan alheri. Haka kuma nake ma wato dukkan wato ƙasashen Hausa, Najeriya, Niger, Sudan da dai sauransu da Chadi, ina muku fatan alheri, ina gaishe ku, na muku wato barka da wato wannan lokacin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai kuma mako mai zuwa, a gobe Litinin insha Allah, gobe Talata, jama'a yi haƙuri, da wani sabon batu insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.